Mai albarka. To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Kun ga abubuwan da suke faruwa a masana'anta ko kuma a ce a duniya baki ɗaya, bisa yadda Abba Kabir Yusuf ya yi jan kunne ga Abubakar Bashir Mai Shadda. Dauda Kahutu Rarara ya tsokaci akan abubuwan da Mai Shadda yake a shafukan sada zumunta, amma kun san an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Aisha Humaira ta faɗi wasu abubuwa tun a kwanakin da suka wuce, sama da sati 2 zuwa wayewar garin yau da safiyar nan, amma ba a karɓi ƙudurinta ba kuma ba a karɓi ƙorafinta ba. Dalilin da ya sa Abba Kabir Yusuf ya fito ya faɗa, ya fito ya gaya Mai Shadda wannan maganar, abin zai yi muni kuma abin ya yi tsamari. Amma ba kowane ɗaurewa Mai Shadda gindi ba face mai neman gwamna a Kano, wato ko injiniya, wato ko Nasir Yusuf Gawuna. To mai saurare, idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, kada ku manta ku ci gaba da yi mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV ta mu ce ta ku ci. Wa'annan su ne makasudan da Abba Kabir Yusuf ya fito ya magantu. Abba Kabir Yusuf bai taɓa magantuwa ba akan masana'antar Kano duba bisa yadda ya ga abubuwan da ya wuce gona da iri. Gudun kar isa, gudun kar ya shiru kuma a ce ya gani kuma ya shiru bai sa baki ba, hakan ne yasa ya fito ce dole sai ya magantu. Abubuwan da Dauda Kahutu Rarara ya faɗa a kwanakin nan sun yi tsamari, sannan kuma da aka fuskanta gaskiya ne an ba shi lambar yabo, sannan kuma Abba Kabir Yusuf ya jinjina masa. Husna Muhammad, wato ko matar Mai Shadda, ta fito ta saki wasu abubuwa da take yin wasu abubuwa wanda ba su dace ba, wanda kuma bai tsari. Mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya fito ya faɗi wasu maganganu masu zafi game ga abubuwan da Mai Shadda da Husna Muhammad suke aikatawa a shafukan sada zumunta a matsayinsu na masu aure. Har yake ce musu su sun san muhimmancin aure kuma sun san mutuncin igiya da suke abubuwan da ba su dace ba. Dauda Kahutu Rarara ya fito ya faɗa masa tun a kwanakin baya, yake ce masa gaskiya abin da kake yi Mai Shadda ka saɓa dokar, sannan kuma ya saɓa dokar shari'ar musulunci, amma sai Iblis da zancensa. Shugaba mai uban tafiya kuma, wato Nasiru Yusuf Gawuna, ya fito ya faɗi wasu abubuwa wanda ba su dace ba. Ka tsaya ka ji abubuwan da suka fito daga bakin Nasiru Yusuf Gawuna, kana ji zaka ce wannan zance ne ba na masu ilimi ba. A matsayin sa na wanda yake neman gwamna a jihar Kano, sai dai dinga ya zama kenan uban ɓata tarbiyya ba uban gyarawa ba. Sai yake cewa ai wayannan abubuwan da Mai Shadda suke da matarsa, wannan ba wani abu ne da za a yi magana ba, saboda idan ka fita ƙasashen waje sun daɗe da wayewa da wannan tsarin. Abubuwan da ya fito daga bakin Gawuna kenan. Mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya fito ya faɗa masa wata magana, ya ce masa tabbas ya yarda da wasu abubuwa da yake faruwa a jihar Kano, ake cewa ana mara gurbi ko wasu abubuwa, ya yarda da ɗaurin gindin Gawuna ake ɓata shi. Dauda Kahutu Rarara ya yaba wa mai girman gwamnan jihar Kano, wato mai kishin al'umma, wato mai ƙaunarsa, mai ƙaunar talakawansa. Ya ce tabbas ba za su iya zira ido su ga abubuwan da ake yi a duniya ba, suna ji suna gani, a matsayinsu wanda Allah ya ba su amana su kula da rayuwar al'umma ba. Dauda Kahutu Rarara ya fito ya gaya wa Abba Kabiru Yusuf, ya ce tabbas shi yasa ake kwaɗayin su da ita saboda mutum ne wanda yake ƙaunar Allah, sannan kuma yake kiyaye shari'a ta addinin musulunci. Hassana Muhammad ta fito ta faɗa wa Dauda Kahutu Rarara wata magana wacce bai dace ta faɗa masa ba. Ku tsaya ku ji abubuwan da suka fito daga bakin Hassana Muhammad. Idan kai ne aka ko kai ne aka faɗa maka wannan abun, dole ranka zai ɓaci, kuma dole ka ji kamar ka kashe ta saboda haushi kuma saboda baƙin ciki. Daga faɗin gaskiya sai abin ya zama rashin kunya. Ta fito ta ce masa ita ji ta yadda duk abin da yake faruwa, ai ita ba a taɓa sace uwarta ba kuma ba a taɓa amfani da uwarta ba, in ji Husna Muhammad kenan ta faɗa wa Dauda Kahutu Rarara. Dauda Kahutu Rarara ya ce sai ya shari'a da ita, kuma sai ya ga sai ta nuna masa wanda izina da mahaifiyarsa, tunda ta fito ta faɗa masa wannan kalmar. Wannan dalilin ne yasa Abba Kabiru Yusuf ya ba shi haƙuri, kuma ya ja masa kunne, ce masa iya haƙuri, wannan abin da ta faɗa za ta yi da ta sani, saboda dole za a mata hukuncin abin da ta girma, dole sai ta shuka, in ji mai girma gwamnan Abba Kabiru Yusuf. Ku ci gaba da kasancewa tare da.